Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tare da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Daniel Levy za su haɗa gobe domin tattaunawa akan cinikin Harry Kane. Bayern Munich ta yi tsammanin za ta inganta tayin euro miliyan 80 da ƙari akan neman siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila. An bayyana cewa PSG za ta zama zaɓi ce kawai guda ɗaya ga neman siyan ɗan wasa Harry Kane idan yunkurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya ruguje, bata samu damar siyan ɗan wasan ba, in ji Fabrizio Romano. A wani labarin kuma, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta miƙa tayi na baki ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan kuɗi euro miliyan 4 domin neman siyan ɗan wasan gaba Callum Hudson-Odoi. An bayyana cewa ƙungiyar ta Blues na son a biya ta kusan fam miliyan 8 a kan ɗan wasan gaban na gefe, amma tattaunawar tana ci gaba kuma akwai ƙwarin gwiwa cewa za a iya ƙulla yarjejeniyar nan ba da jimawa ba. A nan kuma an bayyana ƙungiyoyin gasar Serie A suna neman siyan ɗan wasa Harry Maguire a wannan bazarar daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙungiyoyin sun haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da AS Roma da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. AC Milan tana a cikinsu tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Ana la'akari da yiwuwar bayar da aron ɗan wasa Harry Maguire tare da zaɓin sayansa, in ji Kore. An bayyana ɗan wasa Kylian Mbappe zai nufi komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne kawai. Ba wai ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ce kaɗai ke ganin hakan ba, har ma dukkan manyan ƙungiyoyin yankin Turai sun yi imanin cewa Mbappe ya cimma yarjejeniya ta baki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda yake ƙoƙarin koma a shekarar 2024 a kan kyauta, in ji Pap UK. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ita ce ƙungiyar da ta fi son ɗaukar ɗan wasa Facundo Gonzalez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, saboda yarjejeniyar a yanzu tana gab da kammaluwa. Kuma an bayyana cewa ɗan wasa Gonzalez ya shirya wa koma gasar Serie A tare da fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Sadio Mane tare da ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia ana ci gaba da tattaunawa, amma tattaunawar za ta ɗauki wasu 'yan kwanaki domin kammalawa. Ana tattaunawa akan kammala cikakkun bayanai. An bayyana cewa ƙungiyar Al Nassr na matsawa akan yarjejeniyar. Tabbas ana ci gaba da tattaunawa domin Sadio Mane ya koma gasar Saudi Pro League. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta aike da sabon tayi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton akan Moises Caicedo akan neman biyan euro miliyan 93, amma ƙungiyar ta Brighton ta yi watsi da tayin nan da nan saboda ƙungiyar tana son a biya ta fiye da fam miliyan 80 domin barin ɗan wasa Moses ya tafi. Ana ci gaba da tattaunawa, amma har yanzu ba a cimma matsaya ba. A nan kuma ƙungiyoyin Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun kusan cimma yarjejeniya a kan mai tsaron raga Yann Sommer. Tattaunawa tana ci gaba. Mai tsaron raga Yann Sommer koyaushe shine fifikon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a matsayin sabon mai tsaron raga wanda zai mai mata gurbin Andre Onana. Wani labari ya bayyana cewa Marco Verratti ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar Al Hilal a kan yarjejeniyar kwantiragin shekaru 3. A shirye ɗan wasan yake koma domin sabon ƙalubale, kamar yadda aka bayyana a wannan makon. Yarjejeniyar ta dogara da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Nasir Al-Khelaifi. Babu niyyar karɓar tayin euro miliyan 30 da ƙungiyar Al Hilal ta yi, amma za a inganta tayin nan ba da jimawa ba. Kawo yanzu dai komai ya rage ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma shugaban ƙungiyar Nasir Al-Khelaifi. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba ta cikin zawarcin ɗan wasa Romeo Lavia a yanzu, saboda ɗan wasanta Thomas Partey yana da damar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Gunners. An bayyana ƙungiyoyin Saudi Arabia sun tuntuɓi Gunners kwanakin da suka gabata. Haka zalika Juventus ta tuntuɓi ɗan wasa Partey a watan Yuni, amma ba ta son biyan euro miliyan 40 zuwa euro miliyan 45 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal domin ta amince ta siyan mata da ɗan wasan. Yanzu abin da ya rage shine ko dai ɗan wasan ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan babban tayin, ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ci gaba da riƙe Thomas Partey.
Saboda kocin ƙungiyar Mikel Arteta zai yi farin ciki da hakan. A wani furici da ya yi, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ferran Torres ya bayyana cewa zan ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, babu shakka zan zauna. Ina da kwantiragi a ƙungiyar. Ba ni da shirin barin ƙungiyar kwata-kwata, in ji Ferran. Ya ƙara da cewa ina ganin na cancanci in buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasa. Abin da ake faɗa game da ni zan iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona baya min daɗi sam, in ji Ferran Torres. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma na ci gaba da nacewa a kan zawarcin ɗan wasa Renato Sanches kamar yadda aka zata. Yana cikin shirye-shiryen Jose Mourinho tun farkon makon da ya gabata. Roma na fatan PSG ta ƙyale Renato ya tafi a matsayin aro. Za a ci gaba da tattaunawa nan da kwanaki masu zuwa, amma komai ya rage ga mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Saboda tuni an bayyana cewa Jose Mourinho yana son Renato Sanches. A nan kuma ƙungiyar Al-Ahli ta ƙasar Saudi Arabia tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton domin siyan ɗan wasan bayanta Mohamed Salisu.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.